Wa anfiqu fi sabilillah.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kuma ku taimakawa addinin Allah da dukiyanku, kada ku jefa rayukanku a cikin halaka da hannayenku. Wa ahsinu, kuma ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Mun ba da misali da wani malami mai suna Dr. Umar Qurashi. Mun taɓa ba da misali da wannan malami. Malami ne wanda ya rubuta wani littafi musamman, ya tattaro ayoyin Ƙur'ani a cikin littafin, ayoyin da wasu mutane suka samu kuskure a wajen fassara su. Shi wannan malami Dr. Umar Qurashi ya rubuta littafi, littafin nasa ya ƙunshi ayoyin Ƙur'ani waɗanda aka samu mutane sun yi kuskuren fassararsu. Wannan littafin yana da muhimmanci sosai, sunansa Ayatun Mazluma. Yana da kyau kowane ɗalibin ilimi ya mallaki wannan littafin. Shi wannan malami Dr. Umar Qurashi ya saka wannan ayar da muka karanta a cikin ayoyin da mutane suka yi kuskure ta wajen fassaranta. Da yawa mutane sun dogara da zahirin ayan abin da take nunawa. Aka samu waɗanda suke cewa ayar tana nuna cewa baya kamata musulmi ya tafi yaƙi, saboda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa rayukanku a cikin halaka da hannayenku. In mutum kuwa ya tafi yaƙi, to ya jefa ransa a cikin halaka kenan da kansa. Gashi Allah ya hana, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Sai dai kuma alkhairin da muka samu mu musulmai, kowace ayar Qur'ani da ka karanta yana da kyau ka tuna cewa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun riga ka karanta wannan aya. Duk wata aya ta Qur'ani da ka karanta ta, ya kamata tunaninka na farko ya kasance sahabban manzon Allah sun taɓa karanta wannan ayan kafin kai, kuma sun fassara wannan aya. Sahabban manzon Allah ɗin nan kuwa su suka fi kowa sanin Qur'ani daga cikin al'ummar Annabi Muhammad. To idan kana son ka yi adalci a duk sa'ilin da ka ga wata ayar Qur'ani, kafin ka ba ta naka fassara, kamata ya yi ka binciki fassaran da Annabi Muhammad ya yi ma wannan aya. Bayan ka samu fassarar manzon Allah, sai kuma ka binciki fassaran da sahabban manzon Allah suka yi ma ita wannan aya. Bayan ka samu fassaran sahabban Annabi Muhammad, sannan ka nemi fahimtar malaman sunna na farko. Idan ka tattara waɗannan bayanai, to duk fatawar da za ka bayar ko fassaran da za ka ba ma wannan aya ba za ta wuce fassaran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma fassaran da sahabbai suka yi ba. Akwai hadisin da yake cikin Al-Musnad a juz'i na 2 shafi na 275. Wani mutum ya tambayi Albara'u bin Azib. Albara'u bin Azib yana cikin sahabban Annabi. Mutumin ya tambaye shi, ya ce, in hamaltu alal aduwi wahdi, da zan samu abokan gaba kafirai, Sai in faɗa musu da yaƙi, fa qataluni, su kashe ni. A kuntu alqaitu biyadi at-tahluka, shin na jefa raina cikin halaka da kaina kenan? Gashi Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku musulmai ku taimakawa addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kuma kada ku jefa rayukanku a cikin halaka da hannayenku. Allah ya hana musulmi ya jefa ransa a cikin halaka da kansa. To idan a ce an tafi yaƙi sai na faɗawa abokan gaba suka kashe ni, shin na saba umarnin Allah kenan? Sai Albara'u bin Azib ya ce, la, idan ka faɗa wa kafirai da yaƙi baka saba umarnin Allah ba. قال الله لرسوله أي سورة النساء آية 84 الله يتي النبي محمد فقاتل في سبيل الله.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Albara'u bin Azib ya ce Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam faqatil fi sabilillah. Wannan maganar ana yin ta ne da Annabi. Ya kai Muhammad, ka yi yaƙi a hanyar Allah. Allah bai ce ku yi yaƙi ba, ya ce ka yi yaƙi ya kai Muhammad a hanyar Allah. La tukallafu illa nafsaka, ba a ɗora maka wani aiki ba face wanda ranka zai iya ɗauka. Duk abin da Allah ya ce ka yi, to Allah ya tabbatar za ka iya yi. Wa harridil mu'minin, kuma ka kwaɗaitar da muminai su tafi yaƙi. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, ana fatan Allah zai tsare ƙarfin waɗanda suka kafirce idan kuka tashi yaƙi da su. Wallahu ashaddu ba'san, kuma Allah shine mafi tsananin ƙarfi, wa ashaddu tankila, kuma Allah shine mafi tsananin uquba. Ita wannan aya Allah ya yi umarni ga annabi ne shi kaɗai, Allah ya ce masa je ka yaƙi. Da a ce laifi ne mutum ɗaya ya tafi yaƙi, da Allah bai gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan maganar ba. In ji Albara'u bin Azib, sahabin manzon Allah. Don haka labari ya zo cikin At-Tabaqatul Kubra, littafin Ibn Sa'ad, a juz'i na farko shafi na 191, Khalid bin Ma'dan ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce bu'istu ila nasi kafatan, Allah ya aiko ni ne zuwa ga mutane baki ɗaya, duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, kowace ƙabila ni annabinta ne. Fa in lam yastajibu li, annabi ya ce idan duniyar ta ƙi yarda da ni, bata amsa kirana ba, fa ilal arabi, to sai in koma kiran ga kabila ta ta Larabawa. Fa in lam yastajibu li, idan Larabawa suka ki amsa kirana, fa ila Quraish, sai a koma kuma reshen Qurayshawa ta inda na fito kenan. Fa in lam yastajibu li, in su ma ba su amsa min ba, fa ila Bani Hashim, sai in koma ga dangina, su ne Banu Hashim. Fa in lam yastajibu li, idan su ma ba su amsa min kiran ba, fa ilayya wahadi, to ni kadai zan riki wannan addini na musulunci. Don haka ko da wani bai bi ni ba, zan isar da wannan sako na Allah, in ji manzon Allah. Bare ma an nuna wa annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an nuna masa annabawa waɗanda suka gama rayuwarsu a duniya babu wanda ya amsa musu ko da mutum ɗaya. An taɓa yin annabawa a baya suka ɗauki shekaru suna wa'azi, amma babu wanda ya bi su, kuma an nuna wa annabi Muhammad. Don haka a ranar tashin kiyama idan kowace al'umma tana tashi, annabin zai tashi ne shi kaɗai, ya kuma tafi aljanna shi kaɗai, don babu wanda ya bi shi a cikin al'ummarsa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 6541, yana Sahihu Muslim, hadisi na 211. Don haka wanda ya ɗauki waccan fassara da ake yi na kuskure Akan cewa ita wannan aya ta hana musulmi ya tafi yaƙi, ya kamata ya gane cewa wannan fassaran ta saba ma fassaran Annabi Muhammad. Wa anfiqu fi sabilillah, ku taimaka da dukiyarku a cikin addinin Allah, a cikin hanya ta Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kuma kada ku jefa rayukanku ga halaka da hannayenku, inji Allah. Kada ku jefa rayukanku da hannayenku zuwa ga halaka. Allah ya hana mu. To me ya fassaran wannan aya? Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, a nasa tafsiri a juz'i na 2 shafi na 390 ya ce da farko da Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku taimaka a hanyar Allah, az-zakatu tadkhulu fi hadha al-infaq, zakka ta shiga wannan taimakawan da ake magana akai, domin umarni ne Allah ya yi cewa mu taimakawa addini da dukiyar mu. Bal hiya awwalu ma yadkhul, zakka ita ce abu na farko da take shiga wannan umarnin na Allah. Allah ya ce mu taimakawa addini da dukiyanmu, sai malamin ya ce to zakka ita ce abu na farko da ake wajabtawa akan musulmi, li'annaha aujabu min al-infaq fi sabilillah, saboda zakka wajibcinta ya ɗara ma ka sayi makami ka bayar a tafi yaƙi. Wajibcin zakka ya ɗara a ce ka ɗauki dukiyanka ka sayi makami ka ba mu sojoji saboda yaƙi a addinin Allah. Malamin ya ce wa hiya aujabu min al-jihadi, zakka ta fi jihadi ƙarfi, wa fi sillatin rahimi, zakka ta fi dukiyan da kake bayarwa don sada zumunci ƙarfi, wa fi birril walidaini, zakka ta fi dukiyan da kake ba ma iyayenka kana kyautata musu da shi. Yace abin da yasa nace zakka ta fi duka waɗannan hidimomi da ake na dukiya, li'annahu ahadu arkanil islam, saboda zakka tana ɗaya daga cikin rukunin musulunci. Da zaran an rasa rukuni ɗaya musuluncinka ya faɗi warwas. A suratu Ala Imran Allah ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
haka ne. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum. Allah ya ce kada marowata su yi tamani rowan da suke yi ba sa ba da taimako da dukiyansu, rowan nan shi yafi musu alheri. Kada su yi tamanin haka, bal huwa sharrun lahum. Kana da dukiya ka ƙi taimakon addini da ita, kar kai tamani rowan da kake yi nan alkhairi ne, sharri ne. Sayutawwaquna ma baqilu bihi yawm al-qiyamah, za a rataya musu dukiyan da suka yi rowan nan da ita a wuyansu a filin hisabi kafin a tura su wuta jahannama. Walillahi mirasu samawati wal ardi, kuma don ka ba da zakka, don ka taimaka wa addini, don ka sada zumunci, don ka yi alhairi, ba ka taimaka wa Allah da komi, domin dukiyar da take sammai da ƙasa duk ta Allah ce. Don haka tuni Allah mawadaci ne, dukiyarka ba ta ƙaransa da komi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne mai ba da labarin abin da kuke aikatawa. Menene Allah yake nufi da cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa rayukanku ga halaka da kanku? Me ake nufi? Abu Hayyan, Allah ya ji kansa,
Amin.
ya ce akwai fassara kashi 9 waɗanda malamai suka yi tun daga kan sahabban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Waɗannan fassarori guda 9 dukkansu sun inganta baki ɗayansu. Kulluha tahmilu hadhihi al-aya. Malamin ya ce fassara guda 9 nan gaba ɗayansu ita wannan aya tana ɗaukan su. Kowace fassara ka ba mu ayan kayi daidai. Ka duba tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit a mujallar na 2 shafi na 70.
Haka nan Ibn Kathir ya kawo waɗannan bayanai. Da farko, malamin ya ce, mutum yana iya hallaka ransa da hannunsa idan ya ƙi tafiya yaƙi kuma ya ƙi taimakon mayaƙa da dukiyansa. Wato, musulmin da ya ƙi tafiya yaƙi kuma yana da dukiya, ya ƙi taimakon mayaƙa da wannan dukiyar, to wannan mutumin yana jefa ransa ne a cikin halaka. Wannan ita ce fahimtar Abu Ayyuba Khalid bin Zaidin al-Ansari, sahabin Annabi Muhammad. Yace duk mawadacin da Allah ya bashi hali, yana da hali saboda dukiyar nan sai ya ƙi tafiya yaƙi, ya zauna kulawa da dukiyarsa, ya ƙi taimakon addinin Allah da dukiyarsa, to wannan mutumin yana jefa ransa ne a halaka. Wannan fassara ta inganta, in ji Abu Hayyan, saboda fahimtar sahabin manzon Allah ne. Abu Ayyub al-Ansari mai masaukin manzon Allah. Domin a lokacin da Annabi ya bar Makka yana zuwa Madina, mutanen Madina masu kirki suna da kirki. Allah ya yaba musu a wurare da yawa a cikin Qur'ani. Wallazina tabawwa'u dara.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah. Mutanen Madina sun samu shaida daga Allah maɗaukaki, mutanen kirki ne. Wallazina tabawwa'u dara wal imana min qabl yuhibbuna man hajara ilayhim. Mutanen Madina sun yi tanadin gidajensu tun kafin Annabi ya yi hijira ya dawo Madina. Suna shiri a samu musulmi ya yi ƙaura ya zo gurinsu. A lokacin da manzon Allah ya iso Madina, musulman Madina baki ɗayansu kowa yana so Annabi ya sauka a gidan shi. Wannan ya ƙyale Annabi ya sauka a can, ya ce ba zai yarda ba. Babu wanda ya yarda ya ƙyale ɗan uwansa Annabi ya sauka a gidan shi, kowa yana so ya samu wannan albarka. Sai aka ce to ayi ƙuri'a mana. Aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'ar Abu Ayyub al-Ansari ta fito, shine wanda ya cancanta manzon Allah ya sauka a gidan shi.
الله أكبر.
Manzon Allah ya zauna a gidan Abu Ayyub al-Ansari, bai bar gidan ba sai da ya gina nashi. To wannan sahabin ne fa yake da wannan fahimta, ya ku ‘yan uwa. Wannan mai masaukin Annabi Muhammad ɗin, ka duba al-Isaba, littafin Ibn Hajar, labari na 2158.
صلى الله عليه وسلم.
A lokacin da ya sauka a gidan shi, to gidan bene ne. Sai ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, ka hau sama, ni da iyalina za mu dawo ƙasa. Manzon Allah ya ce, a'a, ka bari mu sauka a ƙasa, kai da iyalinka kuna sama. Ya ce, a'a ya Rasulallah, kana ƙasa ina samanka, ina tsakaninka da Ubangijinka. Ka dawo ƙasa ya Rasul, ka dawo sama ya Rasulallah, mu dawo ƙasa ni da iyalina. Sai manzon Allah ya ce masa, innahu arfaqu bina wa biman yazuruna. Abu Ayyuba, zamana a ƙasa ɗin nan shi yafi sauƙi gare ni saboda yawan jama'an da za su riƙa zuwa ganina. In mutum ya zo ganina ba sai ya jira har na sauko ba, yana zuwa gani nan da nan sai ya gani. Sai Abu Ayyuba ya ce ya yarda, ya ƙyale shi. Amma Abu Ayyuba da iyalinsa in dare ya yi ba sa kwanciya saitin inda manzon Allah yake kwance. Ya kyamace ya shiga tsakanin Annabi Muhammad da sama. A ce yana kwance a saman manzon Allah, wannan abu yana masa nauyi. Bai samu natsuwa ba, da shi da iyalin nasa ba su samu natsuwa ba, duk da shike ya amince don bai son ya yi gardama da manzon Allah.
Sai dai kuma rufin gidan ba shi da kauri, inda ruwa zai zube a sama to zai gangaro ɗakin ƙasa. Ana nan ku sai irin wannan abu ya auku. Wata rana ruwa ya zube, Abu Ayyuba da iyalinsa suka dinga ɗebo tsummo kara suna jefawa suna daddannewa, wai kada ruwan nan ya ɗigo wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Kai, bayan sun gama sai ya sauko, ya zo ya same shi, yake cewa wa kuntu fil gurfati fa huriqa ma'un fil gurfa fa qumtu ana wa umma Ayyub, da ni da matana muka miƙe muka sauko, muka taho ga manzon Allah. Fa nazaltu ila rasulillah wa ana mushfiqun, ina jin tsoro dai a ce na saba umarninsa, amma na damu. Na ce masa, ya Rasulallah, ka taimaka ka koma sama, kaji kaji halin da muka shiga. Sannan manzon Allah ya yarda ya koma sama.
Sallallahu.
Abu Ayyub al-Ansari a fahimtarsa jihadi wajibi ne akan musulmi, baya faɗuwa har abada. Fahimtar Abu Ayyuba kenan. Don haka tun da annabi ya bar duniya, Abu Ayyub al-Ansari bai bar tafiya yaƙi ba har zuwa mutuwarsa a shekara ta 52 daga hijiran manzon Allah a ƙasan Turkiyya. An tafi yaƙi a ƙasan Turkiyya, can Allah ya yi nufin ajalinsa, aka binne shi. Tun da manzon Allah ya bar duniya tafiya yaƙi yake, bai yarda ya bar tafiya yaƙi ba. Shi a fahimtarsa jihadi wajibi ne akan musulmi, baya taɓa faɗuwa har abada. Al-Imamu Abu Dawud da Al-Imamu Tirmidhi da Al-Imamu Nasa'i, ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2193, suka ba da labarin Aslam bin Imran, wani tabi'i. Yace kunna bil Qustantiniya, ana yaƙi a bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun tafi inda ake kiransa Constantinople, a yanzu shine birnin Istanbul. A lokacin shine birni mafi ƙarfi a duniya saboda headquarter Rumawa kenan. An tafi za a yi yaƙi da Rumawa, musulmai sun haɗu, musulman Masar sun taho a ƙarƙashin jagorancin Uqbatu bin Amir, sahabin Annabi Muhammad. Wa ala ahli Sham, musulman Sham sun taho a ƙarƙashin jagorancin Fadalatu bin Ubay. An zo an yi sahu. Wannan tabi'in ya ce fa kharaja saffun azimun min ar-Rum, sai ga wani sahu mai girma daga sahun Rumawa ya fito. Rumawa sun ja daga. Yace fasafafna lahum, sai mu ma musulmai muka yi sahu. Ana fuskantar juna kafin a gwabza yaƙi mafi ƙarfi wanda aka yi kenan da Rumawa. Ga musulmai sun ja daga, Rumawa sun ja daga. Fahamala rajulun minal muslimina ala safin Rum, sai wani musulmi daga cikin sahun musulmai, wani musulmi ya yunƙura ya fita ya garzaya ya ruga a guje shiga sahun Rumawa, hatta da khalafihim, sai da ya faɗa cikinsu. Fasahan nasu, musulmai suna gani sai suka kama ihu, wa qalu, suna cewa subhanallah yulqi bi yadayhi ila tahluka. Gashi Allah ya ce kada ku jefa rayukanku da zuwa ga halaka da hannayenku, wannan mutumin ya jefa kansa cikin halaka. Da jin haka Abu Ayyuba yana wannan yaki, faqama Abu Ayyub sahibu Rasulillah, sai Abu Ayyuba ya miƙe, faqala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, yana ma sahun sojoji na musulmai huɗu ba, innakum tata'awwaluna hadhihi al-ayata hadha at-ta'wil, ya ku musulmai kuna ma wannan aya ta suratul Baqara irin wannan fassara, wa inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fina ma'asharul ansar. Ita wannan aya asali ta sauko ne a dalilin mu musulman Madina. Asali in ba ku labarin dalilin saukan ita wannan aya, ta sauko ne a dalilin mu musulman Madina. Mu ne muka riƙa ba wa musulunci gudunmawa da dukiyarmu, ana ta yaƙi har dai musuluncin nan ya yi ƙarfi. Inna lamma a azzallahu dinahu, a lokacin da Allah ya ƙarfafa addinin musulunci, musulunci ya yi ƙarfi, wa kathura nasiruhu, Mataimakan musulunci suka yi yawa, mu ne dai muka dinga ba da gudunmawa da dukiyarmu, muna ta renon musulunci nan har ya samu ƙarfi. Da muka ga musulunci ya samu ƙarfi, sai mu musulman Madina muna tattaunawa mu ya mu, faƙala ba'duna li ba'din sirran duna rasulillah. Muna ta maganganu a ɓoye, annabi bai san abin da muke faɗa ba. Muna cewa inna amwalana qad ba'at. To, dukiyar mu fa ta ƙare. Kun tuna kafin zuwan Muhammadu garin nan, kafin zuwan Annabi Muhammad, kafin manzon Allah ya zo Madina shi da sahabbansa, muna da dukiya, muka dinga taimakawa musulunci da dukiyan nan. To gashi dukiyar tamu yanzu ta ƙare, kaf garin nan babu sauran mai kuɗi. Allah shi ƙara musu yarda. Mutanen Madina har yanzu suna da wannan siffan da Allah ya ba su, mutanen kirki ne. Suka ce to yanzu dukiyarmu dai ta ƙare, wa inna Allah qad a'azza al-islama, kuma buƙatar mu ta biya, dama buƙatar mu Allah ya ƙarfafa wa musulunci, mu yi ta hidima da dukiyar mu ga wannan addini sai addinin yayi ƙarfi, to musuluncin yayi ƙarfi. Wa kasura nasiruhu, kuma masu taimakon su sun yi yawa, shikenan aikin mu ya ƙare. Falau aqamna fi amwalina, me zai hana mu koma mu zauna a cikin dukiyarmu, mu yi ta kulawa da dukiyarmu, fa aslahna ma ba'a minha, mu gyaggyara har dai dukiyar nan ta dawo yanda take da, tunda yanzu dai an samu masu taimakon addini, musuluncin yayi ƙarfi. Su ba su san cewa Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad ba. Suna can suna tattaunawa, tuni Allah ya sanar da Annabi Muhammad. Fa anzalallahu ala nabihi yaruddu alaina ma qulna. Sai Allah ya saukar da wannan aya ga annabinsa saboda ya yi mana martani maganar da muka yi bata dace ba. Allah ya saukar da aya ta suratul Baqara, wa anfiqu fi sabilillah, ya ku musulman Madina, ku ci gaba da taimakon addini da dukiyanku, kada ku koma ku zauna a kasuwanni ku ce ba za ku yi hidimar addini ba, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kawunan ku ga halaka da hannayenku, domin da zaran kun bar zuwa yaƙi to kun jefa rayukanku kenan cikin halaka. Wa ahsin, ku ci gaba da kyautatawa, inna Allaha yuhibbul muhsinin, lallai Allah yana son masu kyautatawa. Abu Ayyub al-Ansari sai ya ce fa kanat tahluka al-iqamatu fil amwal, abin da Allah yake nufi da hallaka, mutum ya hallaka kansa shine ya koma ya zauna a cikin dukiyarsa, wa islahaha, yana ta gyara dukiyarsa kawai, wa tarkanal gazwa, mu ƙyale yaƙi mu daina zuwa. Da zaran mun bar zuwa yaƙi mun zauna a dukiyarmu muna ta juya dukiyarmu muna kasuwanci, to babu shakka mun jawo makawo mu halaka, in ji Allah maɗaukaki. Wannan magana ta Abu Ayyuba kuma gaskiya ce. Da zaran musulmai sun bar yaƙi, jama'a wallahi sun auka cikin halaka, kamar yadda Allah ya faɗa. Da zaran musulmai sun bar jihadi to sun auka wa halaka. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin silsilatu sahiha hadisi na 11, yana sahihul jami'i sagir hadisi na 423, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tabaya'tum bil ina, idan aka wayi gari ku musulmai kun koma ciniki na riba, wa akhadtum aznabal baqari, wasunku sun koma kiwon shanu da tumakai da awakai, wa rabitum bizar'i, wasunku sun yarda da su kama yin noma shikenan. Annabi ya ce wa taraktumul jihada, kuma kuka bar jihadi, sallallahu alaikum zullan, a wannan lokacin Allah zai dora muku wani kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai cire wannan kaskancin akan ku ba sai kun koma ga addininku. Ɗaukaka ga musulmai yana cikin jihadi, in ji Allah maɗaukaki. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce kutiba alaikumul qital, an wajabta muku yaƙi ya ku musulmai. Wa huwa kurhun lakum, gashi ba kwa so, wa ke son yaƙi? Wa asa an takrahu shay'an, to akwai tamanin fa za ku ki wani abu, wa huwa khairul lakum, alhali kuma shi yafi muku alheri. Wa asa an tuhibbu shay'an, akwai tamanin za ku so wani abu, wa huwa sharrul lakum, alhali kuma sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shi yake sani, ko ba ku sani ba. Allah shi ya sani ta ina ake samun zaman lafiya, ta ina ake samun daɗin rayuwa, Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Don haka in Allah ya wajabta wani abu akan ku, ku ɗauka. Kuma wallahi da a ce musulman farko sun zauna ba sa zuwa jihadi, na tabbata musulunci da bai iso mina ba. Wasu ne suka sadaukar da rayukansu kafin musuluncin ya zo wurinka. Hadisi yana cikin Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 2971. Sayyiduna Usman da kansa ya ruwaito hadisin daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah shi kara masa yarda. Sayyiduna Usman yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, yawmun fi sabilillah, ya rana ɗaya da kai a wajen yaƙi, rana ɗaya tak, khairun min alfi yawmin fi ma siwahu, ya fi rana 1000 da kai wanda ba a cikin yaƙi ba. Rana ɗaya kurum ya fi kwanaki 1000 waɗanda ka samu kai a rayuwarka ba a cikin yaƙin ba. Wannan ita ce fahimtar farko ta malaman sunna game da fassarar ita wannan aya, fahimtar Abu Ayyub al-Ansari. Me ake nufi da cewa kada ku jefa rayukanku a cikin halaka da hannayenku? Ma'anarsa ita ce kada kasuwanci ya ɗauke hankalinku har ku bar hidima wa addinin Allah. Ya zamanto ka fita ina za ka kasuwa, ina ka dawo kasuwa, amma inda duk ake taron addini babu kai, ana neman taimako za a gina masallaci babu kai, za a gina makaranta babu kai, za a sai makamai a sai jihadi in lokacinsa ya yi babu kai. To babu shakka kana jefa rayuwarka cikin halaka. Fahimtar sahabin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fahimta ta biyu cikin fahimta tara waɗanda suka inganta game da fassarar wannan aya. Mutum yana jefa ransa cikin halaka da hannunsa idan ya ƙi taimakon addini da dukiyansa don tsoron ya talauce. Wannan ita ce fahimtar Huzaifatul Yamani da Abdullahi bin Abbas, kuma dukkansu sahabban Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin akwai mutanen da suke tsoron su taimaka wa addini da dukiyansu don gudun kar su talauce. In suka miƙa dukiyansu a lissafi yake. To duk mutumin da yake ƙin taimakon addini da dukiyansa don tsoron talauci, wannan mutumin yana jefa ransa ne a cikin halaka, a fahimtar Huzaifatul Yaman da kuma Abdullahi bin Abbas. Hadisi ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmidhi hadisi na 2345 da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 2769. Anas bin Malik ya ba da labari, ya ce kana ikhwani ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu mutane guda biyu ‘yan uwan juna a zamanin manzon Allah, wa da ƙani, ‘yan uwan juna ne mutane biyu kuma duk musulmai ne. Fakana ahaduhuma ya'ti nabiyya, ɗaya daga cikinsu sai ya je majalisar annabi yana karatu da safe, ya je da yamma, yana ta ƙoƙari ya yi ilimi. Wal akharu yahtarif, shi kuwa ɗayan yana tafiya kasuwancinsa, amma yana taimakon wannan da yake zuwa majalisin manzon Allah, yana ɗaukan ɗawainiyarsa, yana kulawa da abincinsa da bukatunsa na yau da kullum, sai dai shi kuma bai samun daman zuwa wajen manzon Allah ya yi karatu, amma dukkansu dai musulmai ne. Ashe abin ya dami ɗan uwan shi wannan mai sana'a ɗin, ranar sai ya tashi musamman ya taho ga Annabi Muhammad. Fashakal muhtarif akahu ila Nabi, Anas bin Malik ya ce sai ga wannan ɗan uwan Mai sana'a ɗin ya kawo ƙaran ɗan uwansa ɗin nan da ya ƙi yin sana'a, yana tafiya karatu, yana ta kulawa da shi. Ya zo ya ce, ya Rasulallah, kaji kaji ga yadda rayuwar mu take, wannan ɗan uwana ne, amma shi ya ƙi ya riƙi wata sana'a, sai dai ya tafi karatu, ya zo wajenka da safe, ya zo da yamma, ni nake tafiya ina kasuwanci, in na samo in bashi, in ciyar da shi, in kula da hidimominsa. To ni na yi masa faɗa ya kamata ya kama sana'a, yaƙi. Saboda haka gaskiya wannan abu yasa na kawo ƙaransa wajenka ya Rasulallah. Sai annabi ya bashi wata gajeruwar ansa. Manzon Allah ya ce masa, la'allaka turzaqu bihi, babu mamaki Allah yana baka arziki ne ma saboda abin da kake masa. Arzikin ma da kake samu har kake fita sana'a kana samu, babu mamaki ma a dalilin ka kula da wanda yake tafiya majalisin Annabi Muhammad, wanda yake zuwa karatu da safe ya je da yamma, kana ɗaukan hidimarsa, to fa babu mamaki a dalilin haka ne ma Allah yake baka arziki. Ɗan uwa, ka kula da ɗaliban ilimi. Duk inda aka ce ma wannan malami ne, to yi ƙoƙari ka riƙa taimaka masa inda hali, a saya masa littafai, a saya masa abin hawa, a bashi gidan da zai zauna, ka yi ta yi. In kana hidiman nan, kana wa kanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutanen da Allah ya ba su kuɗin ajiya. Kuɗin ajiya ne Allah ya bayar a hannunsu. Domin Allah yakan taimaki mutanen unguwa, in zai taimaki mutanen unguwa ba wai zai ba mu kowane mutumin unguwan kuɗi ba ne, sai ya ɗauki mutum ɗaya daga cikin wannan unguwa ya ba shi kuɗi. Wato Allah ya ba shi ajiya ne ya yi wa mutanen wannan unguwan hidima, in ji Annabi Muhammad. Hadisin yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 2616, hadisin Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi inda aqwamin ni'ama. Allah yana da wata kyauta, wata ni'ima da ya bama wasu bayinsa. Kai kanka in ka zauna sai ka riƙa tunani, wai ya aka yi kai kuɗi ne ni kam? A unguwan wani ya fi ka jiki in ta ƙarfi ne, in ta asali ne wani ya fi ka, in ta kyau ne wani ya fi ka, amma ya aka yi kai kaɗai kai kuɗi a unguwanku? Manzon Allah ya ce to Allah Maɗaukaki yakan ɗauki ni'ima sai ya ba ma wasu mutane. In ya ba su, ya ba su ne a matsayin ajiya su yi wa bayin Allah hidima. A ƙarraha inda hum ma kanu fi hawa'ijil muslimina. Kuma Allah yana bar wannan dukiyan ne a wajen su matuƙar suna biyan bukatun musulmai. Idan wannan ya taho babu cefane ka bashi, wannan ya taho bashi ya masa yawa ka biya mar, wannan ya taho bayi da lafiya ka ɗauki nauyin jinyarsa, wannan ya taho ɗansa yana makaranta ba a biya ba ka biya masa. Hidindimu na mutane ka yi ta yi, annabi ya ce to in yana yi sai Allah ya bar masa, sai ya ta ƙara masa. Malam ya malluha, Allah ba zai bar bashi ba sai fa in ya soma mako. Fa iza malluha, da zaran waɗannan mutane sun fara mako, naqalaha ila ghairihim, sai Allah ya ƙwace dukiyan ya ba wasu, sai ka ji ana da unguwan nan ba kamar wani. Da a unguwan nan ba kamar wani, amma yanzu da ƙyar yake samun na cefa ne. Sai Allah ya ɗauki wani mutum a unguwan ya bashi kuɗi, ya ɗauke daga wajenka, in ji Annabi Muhammad. Don haka Huzaifatul Yaman da Abdullahi bin Abbas suka ce wannan ayan abin da take nufi kenan, wa anfiqu fi sabilillah, ku musulmai ku riƙa taimakon addinin Allah, a ku yi ta taimako da dukiyanku ta hanyar Allah. Taimako da dukiya ta hanyar Allah tana zuwa ta hanyoyi da yawa. Idan ka bayar don aikin addini, ka bayar a hanyar Allah. In ka bayar don sada zumunci, ka bayar a hanyar Allah. In ka yi kyauta, ko da ba musulmi ba ne ka bayar, ka bayar a hanyar Allah, saboda Allah yana son masu kyautatawa. Duk wata hidima da kai da dukiyan, in Allah ya yarda da ita, to wannan hidimar tana cikin hanyar Allah. Huzaifatu bin Yaman da Abdullahi bin Abbas suka ce Allah yana cewa, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa rayukanku cikin halaka da hannayenku. Abin nufi, kada ku ƙi yin hidima da dukiyanku ga jama'a da kuma addinin Allah.
In kun ƙi, to kun jefa rayukanku cikin halaka, don kuwa Allah zai ƙwace wannan dukiyan komai daɗewa. Akwai hadisin Anas bin Malik, yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1908. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3795. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sana'iul ma'rufi taqi Masari as-su'i wal afati wal halakati. Halin kirki yana kare mai kuɗi daga muguwar faɗuwa. Halin kirki yana kare mutum daga muguwar faɗuwa. Duk mutum in ya zama mutumin kirki ne, to bai faɗuwa, in zai faɗi nan da nan yake samun wurin jingina. Lokacin da kake da kuɗi, mutanen unguwan nan kana ta taimakon su. Wani ya zo, ka taimaka min, ɗana babu kuɗin makaranta, sai ka ɗauko ka bashi, bai manta ba. Har ɗan nan nasa ya karatu, a kwana a tashi sai ya zama babban mutum. Kai kuma a wannan lokaci babu mamaki ka talauce. Kana buƙatan taimako baka ma nema ba, sai ya zo ya gaishe ka, ya ce ka tuna ka taɓa min hidima lokacin ina yaro, ga jari. Manzon Allah ya ce halin kirki yana kare musulmi daga muguwar faɗuwa, wal afati, kuma halin kirki yana kariya daga cututtuka, wal halakati, da halaka. Saboda haka babu shakka mutumin da yake da wadata bai hidima da dukiyansa, wannan mutumi yana jefa rayuwarsa a cikin halaka. Bahaushe ya ce daga ƙin gaskiya sai ɓata. In kun ƙi gina makarantun Islamiyya da dukiyanku, ‘ya'yan unguwa ba su samu tarbiyyar musulunci ba, tarbiyyar me za su samu? Ma'anarsa, ku taimaka da dukiyanku, ku yi alhairi, amma fa kar ku yi gori. Domin Allah ya kira mu a Suratul Baqara, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن ولا كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Malamai suka ce ayan nan ita take nuna cewa gori babban zunubi ne. Domin Allah ya fara maganar yana kiran masu imani, amma da ya je ƙarshen maganar sai ya kafurta su. Ya ayyuhal ladina amanu, farkon kenan ko? Ana kiran ku ku masu imani. Can ƙarshen ayan fa, wallahu la yahdi al-qaumal kafirin. An fara maganar kuna da imani, amma a ƙarshen ta sai aka ce kafirai ne. Duk dai ba maganar tamu bace, maganar ta Allah ce. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum, kada ku ɓata sadakokin da kuke bayarwa, kyaututtukan da kuke yi, alhairin da kuke yi, kar ku ɓata bil manni wal adha, ta yin gori da cutarwa. Kalladhi yunfiqu malahu ri'a annasi, kamar wanda yake ba da dukiyansa don mutane su gani. In ba dan kayi haka ba, ba za ka yi gori ba. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar ƙarshe ba. Fa masaluhu ka masali safwan, shi misalin wannan mutumin kamar wani dutse ne, alaihi turabun, turbaya ya hau kan wannan dutse, fa asabahu wabilun, sai ruwan sama ya sauko. Misali, aka yi ruwan sama, ruwan sama ya samu dutse mai ƙura, mai ruwan zai yi ma wannan dutse? Zai wanke shi. Kai ba ma ruwan sama ba, ko raɓa ce ta sauko akan wannan dutse za ta wanke ƙuran da yake kai. Fatarakahu salda, ya bar wannan dutse ya koma sandararre, babu ƙuran a kansa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. A lahira mai gori yana jiran a kawo masa ladan kyaututtuka sai ya gaba komi. A'a, Na yi kyauta, na yi sadaka, na gina masallaci, na gina makaranta, ina ladan ya Allah? Ta tuntuni an ɓata a duniya. Allah shi kare. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, kuma Allah bai shirye da mutane kafirai. Fassara ta biyar wacce ita ma ta inganta, mutum yana iya jefa kansa cikin halaka idan ya tashi yin kyauta sai ya bayar da mummuna. Muddin za ka yi kyauta to kada ka ba da mummuna. Duk sa'ilin da zai yi kyauta, in ya ɗebo kuɗin daga aljihunsa sai ya dubi ma wanda ya fara yagewa sannan ya bayar, ko ya ware dubun daban, 500 daban, 200 daban, 100 daban, 50 daban, 20 daban, 10 da 5, sai ta bincike ina naira 5 ɗin nan ya makale. Hai, lan tanalul birra.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku samu shaidan kirki ba a kiyama hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai kun bayar daga abin da kuke so. Shi Allah ba a masa kwana. Naira 5 ka bayar, kai kana son naira 5?
Bai santa.
Me zai ma? Allah ya ce ba za ku samu shaidan kirki ba, lan tanalul birra, ba za ku samu albirru ba idan ba ku tashi a kiyama cikin al'abararu ba. Innal abrara alarama.
إن الأبرار لفي نعيم.
Ƙara ta ɗayan kuma.
على الأرى وإن الفجار لفي جحيم.
Wa innal fujjara. Dama mutane biyu suke tashi a lahira, al'abrar wal fujjar, mutanen kirki da mutanen banza. Sai Allah ya ce sam in dai tabbatin kyauta ne ba za ku tashi a cikin mutanen kirki ba sai kun bayar daga abin da kuke so. In ko baka tashi cikin al'abraru ba, to ɗaya ne. Wa ma tunfiqu min shay'in, babu abin da za ku bayar ko menene. Allah ya ce fa inna Allah bihi alimu, Allah yana sane da shi. Duk abin da ka bayar Allah ya san shi. Mun sha buga misali da maganar da Abu Sa'ud ya kawo cikin Irshadul Aqli Salim a juz'i na 2 shafi na 57, ya ce ma'anar wannan magana ta Allah lan tulhaqu bi zumratil abrar, ba za a tada ku a ƙungiyar mutanen kirki ba a lahira hatta tunfiqu mimma tahwauna min amwalikum, sai kun bayar da abin da kuke sha'awa, wanda kuke so, wanda za ku ji zafin rabuwa da shi ka bayar, to lokacin ne za a tada ku cikin sahun mutanen kirki. Wanda sababin saukan wannan aya Abu Talha, a lokacin da Allah Maɗaukaki ya kawo ayan nan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah yake cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Abu Talha ya tashi ya zo ga manzon Allah ya ce ya Rasulullah, inna Allah yaqulu fi kitabihi, Allah fa ya ce lan tanalul birra, wai ba za mu samu shaidan kirki ba, ba za mu tashi a lahira a cikin mutanen kirki ba sai mun yi kyauta daga dukiyar da muke so. Wa inna ahabba amwali ilayya bayruha, to na yi lissafi dukiyata gaba ɗaya wacce na fi so ita ce gonan nan da take kallon masallacinka. A dukiyarsa yana da dukiya, yana cikin masu wadata na Madina, yana da wata babbar gona sunanta Bairuha, tana kallon masallacin Annabi Muhammad. Manzon Allah yakan shiga wannan gona ya sha ruwan, saboda ruwan gonan, ruwan fadaman na da sanyi, yana da daɗi, saboda haka yana jin daɗi. Manzon Allah na shiga gonansa yana shan ruwa, mutane na sha'awan gona. To tun da Allah ya ce ba za mu samu wannan kyauta ba sai mun bayar daga abin da muke so, ya ce wa innaha sadaqatul lillah, gonar gaba ɗaya na ba da ita sadaka domin Allah. Faqala, sai manzon Allah ya ce bakhin zalika malun rabihin, tabbi wannan dukiya tana da riba, saboda manzon Allah ya san girman kyautan da yake.
Don haka a suratul Baqara har ilau Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum. In za ku taimaka, ku taimaka daga kyawawan abin da kuka samu. Kyawawa, min tayyibati. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da kuma abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa. Wala tayammamul khabitha, kada ku yi nufin za ku ba da mummuna min tunfiquna wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi, wanda da za a ɗauki wannan abin ku a baku ba za ku ji daɗi ba. To idan za ku yi kyauta, ku yi da mai kyau, kada ku bayar da mara kyau. Wa alamu, ku sani, annallaha ganiyun hamid, lallai fa Allah mawadaci ne, ko ku ba ku bayar ba Allah ba zai talauce ba, ko kun bayar ko ba ku bayar ba Allah mawadaci ne, dukiyar ku ba ta ƙara masa komi, hamidun, Allah abin godiya ne. Ko ba ku gode masa ba akwai masu godiya gare shi. Don haka an fi min jayyidi ma kasabtum, in za ku taimaka ku bayar daga kyawawan abin da Allah Maɗaukaki ya ba ku. Fahimta ta shida game da fassarar wannan aya, malamai suka ce idan aka tafi yaƙi, sai mutum ya yi ƙundumbala ya faɗa cikin sojoji ba shi da makami, to wannan ya saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dama ya kai kansa ne don a kashe, wannan kuskure. Amma inda makami mutum ya yi ƙundumbala, wannan babu laifi. Shi ma wannan, wato wannan tana cikin fassarori da suka inganta daga fassarar da malaman sunna suka yi ma wannan aya. Fassara ta bakwai, malaman sunna suka ce wanda ya yi tafiya babu guziri a tare da shi, sai ya haɗu da wata larura, wannan mutumin ya saba umarnin Allah Maɗaukaki, saboda ya jefa rayuwarsa a cikin halaka. Don haka a shari'ar musulunci ba daidai ba ne ma ka yi tafiya sai kana da guziri, babu kyau. Don Allah ya hana musulmi ya jefa rayuwarsa cikin halaka. Fahimta ta takwas, malamai suka ce mutumin da ya yi zunubi, zunubin ya yi yawa, sai ya ɗebe tsammanin ma Allah ba zai gafarta masa ba, saboda yawan zunubinsa ko saboda girman laifin da ya ma Allah. To wannan shi ma ya shafi jefa rai cikin halaka, domin ya ɗebe tsammanin rahamar Allah kenan, yana tunanin makomarsa ta zama wuta, idan kuwa bai tuba ɗin ba har ya mutu, hakan zai auku da shi, kaga ya hallaka kansa. Saboda haka Allah yake qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi marayukansu ɓarna, waɗanda suka yi ta'adi marayukansu, sun yi zunubi mai yawa, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tsammanin rahamar Allah ko mai yawan zunubinku. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. In ka tuba Allah zai gafarta maka. Muddin mutum ya tuba kafin rai ya fita daga jikinsa, Allah yana karɓan tubansa, in ji Annabi Muhammad. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah shi ne fa mai yawan gafara ɗin nan, shi ne kuma mai yawan jin kai ɗin nan, har ma in tubanka ta yi kyau, to ba za a yi asarar zunubin da ka yin ba, sai a ƙirga yawan su a canza su zama lada.
Mm.
Ba ka samun wannan sai a karantarwar musulunci shi kaɗai.
Mm.
Musulunci ne ya nuna cewa duk irin zunubin da kai in ka tuba Allah zai gafarta ma. Ba a bukatan ka tafi gurin malamin unguwanku Dan ka gaya masa ga irin zunubin da kai ma Allah, daga kai sai Allah, ka nemi gafaransa ka bar wannan zunubi, Allah ya gafarta ma. Wannan rahama ce da Allah ya mana mu musulmai. Don haka mutum ya ɗauka akwai wani zunubin da ya yi wanda Allah ba zai gafarta masa ba, to wannan mutumin yana jefa ransa a cikin halaka. Domin in ya mutu da irin wannan tunani, masa wuta. Yana nuna cewa kenan Allah ba mai yawan gafara ɗin ba ne, Allah kuma ba mai yawan jin kai ɗin ba ne. Duk wanda ya mutu da irin wannan tunani kuwa kafiri ne, kun ga ya halaka. Don haka kada ka yarda ka zauna da tunanin akwai laifin da Allah bai gafarta ma bawa. Sannan malamai suka ce fahimta ta tara wacce ita ma ta inganta. Iza qanata min at-tauba, mutum ne yake zunubi sai ya saba da wannan zunubin, ya jima yana wannan zunubi, ya saba, sai yana ganin ma ba zai iya tuba ba. Da yawa akwai mashaya waɗanda suke ganin ba za su iya barin shan giya ba. Akwai mazinata da suke ganin ba su iya barin zina. Akwai masu yin caca waɗanda suke ganin ba za su iya barin caca ɗin ba. To duk wanda yake da wannan aƙida, baya ga cewa yana zunubi, sannan kuma akwai wani babban laifi, shi ne yana ƙoƙarin ya jefa ransa a cikin halaka, don kuwa in ka mutu kana ɗayan ayyukan nan, makomarka ba za ta yi kyau ba. Wanda duk ya ce maka akwai aikin da mutum ba zai iya barinsa ba a duniya, ya yi ƙarya. Komai daɗewanka kana shan giya za ka iya bari, komai daɗewa kana zina za ka iya bari, komai daɗewa da sabonka da caca za ka iya bari. Babu wani zunubin da mutum ba zai iya barinsa ba, saboda ko a nan duniya ka same shi. Duk abin da ka same shi a duniya ko za ka bar shi a duniya. To ka yi ƙoƙari ka mutu baka zunubi akan ka mutu kana wannan zunubi, don manzon Allah yake man mata ala shay'in bu'isa alai. Duk wanda ya mutu yana aikata wani abu, to fa za a tada shi akan wannan aiki a kiyama. Don haka jama'a, mutum ya ɗauka ba zai iya tuba ba, ba zai iya tuba daga wani aiki ba da ya saba yi kuma wannan aiki ba shi da kyau, shi ma yana daga cikin abubuwan da Allah ya tsawatar mana na cewa kada mu yarda mu jefa rayukanmu a cikin halaka. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya ce ba iyakan fassarar tara ɗin nan kawai ba ne, ya tanawalu kullama fihi halakul insan wa khatarun fi dinihi aw dunyahu. Ita wannan aya bata tsaya haka ba, duk wani abu da ya zama in mutum yayi zai halaka ko kuma zai samu haɗari a cikin duniyarsa ko addininsa, to Allah ya haramta shi ga musulmai. Duk abin da ya zama in ka aikata shi to za ka halaka, haramun ne ka aikata wannan abun, don Allah ya hana mu, ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa rayukanku a cikin halaka da hannayenku. Yace inna ma kana sababan lidarari fa innahu manhiyun anhu. Duk abin da ya zama sababi ne wanda zai jawo maka cuta, to Allah ya hana ka, kar ka aikata shi. Sai ya ce wa min ajli hadhihi alqa'ida, tunda Allah ya ce kada mu jefa rayukanmu cikin halaka da hannayenmu, sai ya ce arafna, daga nan sai muka gane anna dukhana haramun, shan taba haramun ne. Me yasa? Li'annahu yadurru bi ittifaqil atibba, saboda baki ɗaya malaman duniya sun yi ittifaki akan cewa taba tana cutarwa. Kama anna fihi biya'an lil mal, baya'an lil mal, kamar yadda in mutum yana shan taba yana ɓata dukiyarsa. Wa kannaha an biya ilmal, baya ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi ya barnatar da dukiyansa. Hadisin yana Sahihul Bukhari hadisi na 6473, Sahihu Muslim hadisi na 4486. Sannan kuma babu wani likita a duniyan nan wanda zai ce maka taba tana da amfani. Ba ta da amfani. Tunda ko ba ta da amfani, Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku ɗauki hannayenku ku jefa rayukanku a cikin halaka. Tunda an tabbatar wannan abu halaka ne, to kar ka yadda ka yi shi. Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di a nasa tafsiri shafi na 74 ya kawo misalai, ya ce akwai abubuwa da yawa waɗanda mutum yake yi, wannan abin ko yana zama jefa rai a cikin halaka. Duk abin da ya zan zaka aikata, in ka aikata shi zaka faɗa cikin haɗari, to haramun ne ka aikata. Sai ya ba da misali da mutumin da yake wasa da kura. An dai san kura cin mutum take ko? Haramun ne ka yi wasa da kura. Wanda ya wasa da kura Ya saba wannan aya ko? Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Sai yake haka nan mai wasa da maciji, shi ma yana jefa ransa cikin halaka. Aw yas'adu shajaran, ko mutum ya hau wata bishiya saboda yana so ya kafa tarihi a duniya, bishiyar da tafi tsawo. Aw makanan khatiran, ko ya hau wani guri mai haɗari, ko mutum ya ɗauki wuƙa yana wasa da ita, ko ya ringa wasa da wuta, duk waɗannan abubuwa ai cutar da rai ne ko? Wannan saba umarnin Allah ne, don ku Allah ya hana musulmi ya aikata abin da zai jefa ransa cikin halaka. Allah shi ba mu kyakkyawan fahimta. Da za mu dakata haka, in Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba daga inda muka dakata. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Muna fata Allah ya sanya mu aiki da abin da ake ta karanta muna, kuma muna fata Allah ya sa taimakon mara za a ba da yau a ga canji. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan malam ka sha ruwa lafiya. Amin, Allah ya sa haka, Allah kuma ya saka maka da alkhairi ya ba mu aljannar firdaus tare. Tambaya ta ita ce inni uhibbuka fillah wa inni uhibbu darasuka fillah. Shikenan.
Ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani fi.
Allahu akbar. Sai tambaya ta gaci, assalamu alaikum malam. Da fatan an sha ruwa lafiya malam, ga tambaya ta kamar haka. Ina da makwabciya arniya, sai ta ce don Allah yi mata addu'a mijinta ya bar shan giya. Shin ya halatta yi mata addu'an?
Halal ne musulmi ya yi ma kafiri kowace addu'a in ba dai ta shirya ba ce, ta gafara ba ce. Abin nufi da ta gafara shine ya nema masa gafaran Allah. Babu laifi. A duba sharhu sahihi Muslim a juz'i na 3 shafi na 84.
Sai tambaya ta gaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne da yana bokanci sai ya daina, amma sai zo wanda ya zo ya masa bayani game da wani ciwon da ke tare da shi, sai ya bashi wasu magunguna na gargajiya ya rinka sha. Ya na shi yake kuma?
Magunguna babu laifi, ai annabi ya ce a sha magani. Itatuwa ana haɗa magunguna da su babu laifi, in dai ba a haɗa da tsatsuba ba, in dai aka haɗa da tsatsuba da surkulle to nan ne ake zama an fita hanya. A yanda mun taɓa karanta shi na tafsirin Ibn Usaymin a juz'i na farko shafin 231.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya dace mu da kyau?
Wallahu la yuhibbul kadhiba, Allah bai son ƙarya.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko malam, ya halatta idan mutum ya ba da zakka yana bin wanda ya ba zakka bashi cire ta ne bashi saura, ko kuma ya bashi da ke ce a bani bashi nake min tuna baka zakka?
To malamai sun yi maganganu da yawa akan zamiyar bashi ta wajen zakka. Kana bin mutum bashi, zaka ba da zakka sai ka zame bashin ka a madadin zakkan da zaka bashi. Kuna bai da kyau. Yana iya zama abu mai kyau idan wannan mutumin bashi da haƙƙi. Mutumin da yake sauƙi a kasuwancinsa shine wanda yake samun albarkan Allah. Amma ba a ce ga adadin abin da zaka samu na riba ba. Yana cikin fatawar lajna a juz'i na 13 shafi na 19.
Sai tambaya ta gaba shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ko ya me hukuncin wanda wani magani ne ba a haɗa shi sai da giya kafin a sha, kuma ya dace musulmi su rinka shan wannan maganin?
A'a, Allah bai taɓa ba mu waraka a cikin abin da ya haramta mana ba, bai kamata ba. Amma idan ana nufin alcohol wanda asalinsa shi ɗin ba giyan ba ne, amma ana amfani da shi tamfar dai yana cikin sinadari wanda akan sa shi a wasu magunguna, domin da yawa sukan yi irin wannan tambaya, suna nufin alcohol ne. To shi kamar alcohol wanda akan sa shi a cikin wasu magunguna da dama, malamai sun ce bai hana a sha magani don yana jikin magani. Yana cikin fiqhun nawazil a mujallar na 4 shafi na 178. Sai fa in yayi yawa yawa kamar turare, don alcohol na jikinta mutum ya ki amfani da ita, wannan duka babu laifi a kai.
Sai tambaya ta gashi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ko gaskiya ne akwai hadisin cewa duk wanda ya saci kaya zai kawo shi a gobe kiyama, shin ko hadisin ingantacce ne?
Kai bar ma hadisi ba, Allah ne ya faɗa a Qur'ani ba man galla.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ana ga shi kenan.
Sai a ja ne fasara wanda kusan fasara, Allah ya sa mu dace.
Duk wanda ya sata zai kawo abin da ya sata a ranar tashin kiyama. Yawa.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, shin sunna ne mutum ya umarci yaransa har da wa'anda suka balaga da su taru kowane safiya su rinƙa masa addu'a?
To idan ya ce sunna, yana nufin annabi ya yi haka, annabi bai yi ba. Shine sunna ko?
To sai tambaya ta gaba ita shin sunna ne yadda wasu suke yi a tara mutane a raba wa kowa surorin Alkur'ani su karanta a lokaci ɗaya, kuma sai a dinga maimaita haka a kowane sati, wai don neman wasu biyan bukatu?
Ai ina ga mun amsa wannan tambaya. Daidai a
To wannan kamar wasiƙa ce zuwa ga malam. Assalamu alaikum warahmatullah. Daga ɗaliban makarantar Darus Salafiya wa Da'awa wal Jihad wacce ke a garin Bebeji, Local Government, Kano State. Muna yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya masa sakayya da gidan aljanna da mu masu karantawa. Dan Allah malam, muna da wani roƙo gare ka. A kwan roƙon kuwa shine muna son mu gayyaci malam zuwa wannan makarantar tamu domin ya sa mana albarka. To amma ba mu san hanyar da za mu bi ba. A gaskiya malam, mun yi takaici mai yawa bisa abin da ya faru. Abin da ya faru kuwa shine ya rage saura kwana kaɗan marigayi Malam Ja'far ya kai mana ziyara wannan makarantar tamu, sai Allah ya hukunta abin da ya hukunta. Allah ya ji kansa, amin. Don haka don Allah malam, ka share mana wannan hawaye, ka kai mana ziyara a wannan makaranta. Allah sa malam ya ansa wannan roƙon namu daga ɗaliban makarantar Darus Salafiya wa Da'awa wal Jihad Bebeji. Wassalamu alaikum.
To yanzu takarda ka karanta, ina ga sai su same ka, sai mu haɗu da su mu gama mu tattauna insha Allah.
Allah ya samu dace. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, na hukuncin namijin da zai yi tsawa zai tsawata ma namijin da zai yi tsawa zai tsawata matarsa ta yi wanka ɗaya wanka, kuma zai yi sati ɗaya, amma shi zai sati ɗaya bai wanka ba kuma bai canza riga ba. Idan iyalansa suka yi masa magana sai shi ya ce bai yi, amma shi yana son su rinƙa yi masa wanka, su rinƙa masa ado, su kuma shi kuma bai yi, bai canza kaya. Malam, muna sa mashi nasiha.
Kazami ne ke. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, yana sahihul jami, hadisi na 3154. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: haqqun lillahi ala kulli muslimin an yaktasila fi kulli sab'ati ayyamin. Manzon Allah yake hakki ne akan kowane musulmi yayi wanka aƙalla sau ɗaya a kowane sati. Hakki ne na Allah, haqqun lillahi ala kulli muslim. Hakki ne na Allah akan kowane musulmi yayi wanka aƙalla sau ɗaya a kowane sati, in ji manzon Allah. Saboda haka abin kunya ne a ce wai matarka ta fi kama tsafta, wanda musulunci yana nuna mana maza ke tarbiyya ga mata, sai gashi matan take ƙoƙarin ta yi ma tarbiyya, kuma da alama tana son ka, domin ba kowace mace ce za ta jure zama da ƙazami ba. To in yana ji ya san kansa, ya kamata ya gyara. Allah ya tsare mu.
Sai tambaya ta gaba, assalamu alaikum malam. Shin ya halatta musulmi ya sai shiya na banki da ba ta musulunci ba?
Shares, hannun jari, sayansa halal ne in kamfanin baya haramtaccen mu'amala. Mu'amala da kamfanin yake bai haramta ba a shari'ar musulunci, halal ne a sai share a wannan kamfani. Bankuna da insurance da sauransu waɗanda mu'amalarsu ta tabbata haramun ne, haramun ne mutum ya sayi share a ciki. Wannan maganar tana cikin fatawar lajina, mujallar na 13, shafi na 508.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, yana da kyau mutum ya ɗiga maganin ciwon ido alhali yana azumi?
Babu laifi mutum ya ɗiga maganin ciwon ido yana azumi.
Ko kwalli, ko da kuwa zai ji abin a makogoronsa. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, tana cikin al-mawsu'a a mujallar na 3 shafin 297.
To sai tambaya ta ce allurar na a cikin azumi fa?
Ita ma alluran haka, in dai ba ta ƙara ruwa ba ce. In dai ta ƙara ruwa ce azumi ya ɓaci, amma in dai allura ce ta magani wanda za a yi wa mutum, in ya duba wannan littafin zai ga halaccinsa, babu laifi.
Sai tambaya ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah malam, ina neman ƙarin bayani dangane da jam'in sallah a masallaci da akwai imamun ratibi, bayan sun riga sun gama sallah, shin ana iya yin wani jam'i kuwa?
Wannan ma matsala ce da malamai suka yi kace na ce a kai. Mafi dai inganci shine duk masallacin da yake da Imam ratib bai kamata a yi masa jam'i biyu ba. Wannan shi yafi inganta, babu shakka. Duk inda ka kewaya zaka dawo kan wannan. Yana cikin almawsu'a shi ma a juzu'i na 2 shafi na 252.
Sai tambaya ta gaba ke cewa malam, ina neman Allah ya taimake ni, kai mini addu'a Allah ya taimake ni ya bani salihan mace kuma ya bani mai addini.
Allah ya amshi addu'an mu.
Amin. Sai ce to ni ma Allah ya saka wa malam da alheri ya kuma ba shi aljannar firdausi da mu gaba ɗaya. Sai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah ya shi karɓi ibadan mu. Tambaya ta ita ce kamar mutum zai ba da zakka sai ya ba malamai masu hali, sai ya ƙyale talakawan anguwan su, kuma malaman sun sani cewa akwai talakawan, sai su ci zakkan su ƙyale talakawan, yaya hukuncin sai?
To wannan mutum bai yi laifi ba. Shi mai ba da zakka shi ya san wanda ya kamata ya bawa. Kai wanda ba a baka zakka ba bai kamata ka tunzura ba. In aka ce za a ba ma kowa zakka, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah bai ayyana cewa dole kowane talaka a bashi ba, kuma ba sharaɗi ba ne ya zama wanda za a bashi zakkan sai ya zama matalauci futuk. Ko da mai kuɗi ne aka bashi zakka, musulunci ya halatta masa ya karɓa, sai dai cewa aka yi shi kuma ya bayar. Don ya tashi bayarwa kuma zai ba mu wanda ya so ne, kai baka sani ba. Don haka in malaman ma suna karɓa suna bayarwa, kai ba za ka iya sani ba, tunda abu ne na sirri. Yana ga hukunta irin wannan tambaya tana da wahala. Ya shi mai ba da zakka yana da iko ya ba da zakkansa ga wanda ya ga dama, hatta da zai ba wa mai kuɗi a rashin sani zakkansa ta yi, abin da sunna ta nuna kenan. Shi mai kuɗin kuma daidai ne ya karɓi zakkan, sai dai abin da aka so ya ba da ita. To in ya bayar kai ba za ka iya sani ba, in ya karɓa ya ci baka sani ba, ya bayar baka sani ba. Saboda haka mafi sauƙi shine zaɓi da Allah ya bamu lissa'il wal mahrum. Kana da damar ka tambayi zakkan tunda kana jin zafin abin da ake yi. Musulunci bai hana ka ka je wajen mai kuɗin nan ka ce wane ina da buƙata na zakka in an tashi rabawa. Musulunci bai hana haka ba. Ka gaya masa ka gani, babu mamaki rashin tambaya ya hana ka samu.
Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum warahmatullah. Malam, mutum ne yake da ciwon wato rashin lafiya na basir mai sa shi yawan iska, da ya yi alwala sai ta warware cikin lokaci, wani lokaci a cikin sallah ma sai ji kamar iska ya fito, don Allah ya zai yi?
A mutumin da yake da larura na yawan hutu, haka zai yi sallah din, ba zai sake alwala ba, alwala ɗaya zai yi, ko da ya yi hutun alwala ba ta warware ba, zai yi sallah, sai dai ba zai sallah biyu da alwala ɗaya ba. Kowace sallah zai yi ta da wata alwala, sai dai in sallar farillan da zai yi zai goya mata nafila a baya, a wannan lokaci babu laifi ya yi ta da alwala guda, kar ya sake aiki, an ɗauke masa, larura ce ta same shi. Yana cikin fatawar lajina mujallar na 5 shafi na 446.
Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce wai kallon ƙwallo da bugawa laifi ne in wasu ce motsa jiki ne, ya gaskiya abin yake?
To ai kaji wasu sun ce motsa jiki ne. A dunkule duk wata wasa wacce ta yinta da kallonta babu haram halal ne. In kuwa ta yinta ana samun haram ko ta kallonta ana samun haram, to haram ce, sai ka je ka hukunta. Yana cikin fatawar lajina mujallar na 15 shafi na 239.
Na'am. Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, nakan ga wasu suna bin masu sallar nafila a matsayin su kuma za su yi sallar farilla, ko kuma ga wasu suna bin waɗanda suke cika sallah To don Allah malam ya yi min bayani don in fahimta.
Akwai sabanin fahimta nan ma, akwai waɗanda suke ganin mai yin nafila ba zai yi limanci ba, amma fahimtar ba ta da ƙarfi. Mafi inganci, ko da nafila mutum yake yi, kana iya bin sa da niyyar farilla kuma sallar ku duka ta inganta, babu wani laifi akan haka. Yana cikin Almasu'a a juzu'i na 2 shafi na 224.
Sai tambaya daga ce, assalamu alaikum malam. Malam, me ya hukuncin wanda ya sayarwa arne shago, alhali kuma ga shi kusa ga musulmai wannan shagon, kuma musulmai suna so amma bai sai musu ba?
Ya yi laifi, don ba ka sayar da wani abu makwabcinka bai sani ba, saboda yana da hakki. Babu mamaki ka kawo masa wanda halinsu ba zai zo ɗaya ba. Ba ma wai kafiri ba, ko da musulmi za ka sayar ma, kafin ka tallata a waje sai makwabtanka sun fara sayi. Ina so in sai da shago, akwai mai buƙata? In ba su da buƙata ya ka sayar. Kuma Allah bai haramta mu'amala tsakanin musulmi da kafiri ba. Mu'amala tsakanin musulmi da kafiri halal ne, ka sayar masa ko ka saya a gunsa. Illa dai abin da ba a so shine ka fifita kafiri akan musulmi. Shi ma yana cikin fatawar lajnati da'ima a mujallar na 13 shafi na 20.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ji wani malami yana bayanin cewa idan mutum na sahur sai aka kira as-salatu kuma bai gama cin sahur ba, to ya ci gaba da cin abincinsa, kuma ya ce hadisi ne.
Ƙwarai kuwa, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 2060. Gaskiya malamin ya faɗa.
Sai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato malam, mutum ne yana wanka da azumi sai mani ya fito masa, yaya azumin sa yake? Yana da azumin ko bashi da shi?
Nan ma akwai muhawara, illa dai mafi inganci fitan maniyi kawai baya bata azumi. Majmu'u Fatawa a mujallar na 25 shafi na 714. Sai fa in ya kai ga jima'i da mace, nan ne azumi yake lalacewa. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. In ka duba wannan littafi zaka ga hujjojin masu yawa.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne ya samu ɗan rikici tare da malaminsa, sai ya kasance ba su yi wa juna sallama kuma ba su haɗa sahu ma tare, ba su ma yin magana, yaya hukuncin su yake su musuluncin su?
Ba malami kenan, dukkan su jahilai ne. Malamin da zai faɗa kuma shi yake gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ɗalibin sai ya ƙoƙari ya fara yin sallama gare shi, don ko wanda yake fara yin sallama shine wanda Allah ya fi so. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisin 4328.
Na'am. Sai tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, shin alwala a cikin wankan janaba farilla ce ko sunna ce? Don Allah yana son ƙarin bayani.
Ba farilla ba ce, kana iya yin wankan ka babu alwala. Yana cikin fatawar lajina mujallal na 5 shafin 355.
Sai tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, watan Ramadan ana cikin tafsiri sai sarki ya shigo wajen tafsirin, sai kowa ya tashi har da malam da suke tafsirin. Yaya wannan yake a musulunci kuma?
Kuma riga mu ansa irin wannan tambaya, ci gaba da wata.
Sai tambaya ta gashi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce, malam, shin ya kamata idan za a zo tafsiri a haɗa maza da mata a cikin mota ɗaya? Muna son ƙarin bayani.
Idan za su yi cuɗanya ne babu kyau. Akwai wata?
Sai tambaya ta gaba shi, assalamu alaikum malam. Mace ne Allah ya yi wa mijinta rasuwa, to irin fiddakan ɗin da take yi ranar sallah, ake ranar sallah, malam nake son a fitar musu ko kuma za a fitar musu da za a fitar masa da shi fiddakai ɗin wanda ya rasu?
Ban gane ba. A'a, ba za a yi mai ba. Wanda ya mutu ya riga ya rasu, babu wani hukunci a kansa. Ko da azumi ake bin sa ba za a biya mishi ba, sai dai a yi mar fidiya na kwanakin da bai samu damar yi ba, yadda Shekul Islam ya faɗa a cikin Majmu'u Fatawa a mujallar na 25 shafin 269.
No.
Karanta mana gaba.
Sai tambaya ta gace, malam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce, naji suna cewa idan mutum ya samu sujjada guda biyu ya samu raka'a, kuma suna cewa ko tahiya ya samu ya samu sallah.
To, tahiya ita ce wanda ta tabbata a hadisin manzon Allah. Wanda ya samu liman yana tahiya ya samu jam'i. Bai kamata idan aka yi sallama ya tashi kuma ya sake yin wata iƙama don zai yi sallah ba. Da yawa irin wannan kana gani suna kuskure yana samun su. Mutum ya zo Ko kuma kaga ya tsaya yana ma jira ya gani shi liman zai sallama ne ko kuwa in liman ya yi sallama sannan sai a saka da iƙama. In ko wanda ya yi kabbara ya bi liman a zaune ko ana tafiya, in liman ya yi sallama shi ma sai ya tashi sai a sake wata sallah. Wannan ba daidai ba ne. Kuma duk sallan da za ku yi, duk jam'in da za ku yi a bayan na liman bai kai ladan na liman ba. Kuskuren da abin da bai sani ba kenan. Limamin masallacin da shi Allah yake rubuta rekod na jam'i a kiyama. Saboda haka in ka zo ka samu wannan limamin yana sallah har ka same shi bai yi sallama ba, ko da zaman tahiya ne, Allah ya rubuta maka samu lada 25 kamil. Amma idan ka ki da yayi sallama sai ka tashi kuma ka samu wata jam'i, to wannan jam'in ma tukuna da ainihin sunna ka koma ga wani abu daban. Wannan shine wanda yake hadisi, babu shakka wanda ya samu tahiya ya samu sallah, ba a ce ya samu raka'a ba, ya samu ladan jam'i. In ya tashi zai cika sallarsa.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, jiya ka yi magana akan wanda zai kashe mumini zai shiga wuta har abada, to ina matsayin masu da ciki, su ma suna cikin wannan ayat?
Wanda ya zubar da ciki, cikin nan ya kai wata 4, babu ko shakka ya yi kisan kai. Yana cikin fasahar lajina mujallar na 19 shafi na 292.
Tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum warahmatullah malam, ina neman ƙarin bayani akan gaibi, saboda wasu malamai sun ce gaibi ta akwai gaibi wanda mutum ya sani da sauran dai ire-iren gaibin, ya gaskiyan wa'annan ire-iren gaibin yake?
To rabe-raben ba shi da wata ma'ana. Allah ya ce mana alimul gaibi wa shahadatil kabirul muta'al. Allah ɗai ya san gaibi, amma yakan sanar da bayansa gaibi. Yakan sanar da bayansa ilimin gaibi. Yakan sanar da annabi gaibi. Ba wai annabin ya san gaibi ba ne, Allah ne zai dan sanar da shi gwargwadon aikin da zai ma. Sannan kuma akan samu a lokacin da Allah ke sanar da mala'iku, aljannu su je su saci sauraro su taho su jefa ga bokaye, har boka ya gaya maka wata magana cikin dubu a samu ɗaya ta yi gaskiya. Bai san gaibin ba, aljani ya sato sauraro abin da Allah ke gaya wa mala'iku. In ka zo Fathul Majid wannan akwai babinsa. Amma a ce sanin gaibi, ka daina ma riƙe wannan aƙidan na akwai wanda ya san gaibi, don wannan siffa ce ta Allah.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Wama yash'uruna. Kun gani Allah ya faɗa, Allah rama ya kawo mana aya, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san gaibi daga cikin halittun sama da ƙasa sai Allah. Siffa ce tashi. Bai ma kamata kai ka ɗauki aƙidar ma akwai wanda ya san gaibi ba, bai ma kamata ba. Amma Allah yakan sanar da wasu bayinsa, dan ya sanar da su ba san gaibi ba. Allah ya sa mu gane.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, dan Allah ina neman ƙarin bayani akan wannan hadisi inda ke annabi ke cewa idza kanu salasatin fala yatanajasna duna salis. Ce hadisi.
Eh, hadisi, amma bai rubuta shi da kyau ba. Mutane uku kada mutum biyu su gana ba tare da na uku ba. Ina jin jiya mun yi magana nan ko? Akwai hadisi akai, haka ne, ya inganta.
Ina ganin shine ƙarshen tambayoyin yau insha Allah, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Allah ya taimake mu, sai a fara addu'a da Allah. Malam bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.